Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Mu nutsu a yau kinnan mu lura da abubuwan da yake faruwa na faɗin siyasa. Turawan da suka dame mu kullum suna zuwa suna ba mu darasi na komi a Afirka. Ga suna yanzu ta rikice musu kawai a sababin Trump. Ni kusan sati 2 da ya huce, tun da Trump ya gama da Maduro na Venezuela, ya sama Turawa kai yana so ya ɗauki gari da ake kiran shi Greenland. Ya ce saboda tsaro ne suna so su ɗauki wannan wurin. Ƙasa ce da mun sani tana ƙasan mulkin mallakan ƙasar Denmark. Ina European suka rikice, akwai wanda har ta ƙasa ƙasa sun kirayi Trump ko sun mushi message suna cewa dan Allah kai ya je ya ɗauki wannan wurin. Trump yanzu a wannan taron da ake yin shi a Davos ya ma hito ya ci zarafin su Turawan, ya ce musu ƙararrafa kai ba dan ƙasar Amurka ba wai da yau Europe gaba ɗayanta da yau yaran su German ne suke yi, kuma da 'yan kaɗan language Japanese. Abin da Trump bai gane ba ko abin da ya jahilta, a ƙasar da yake magana a ita Switzerland king, cikin lankin da suke da akwai ƙasar German, kuma Rasha ko mu ce Union Soviet su ne suka kama ma Europe aka yaƙi 'yan Nazi a lokacin, su suka yi nasara, ba wai Amurka ba ta sa Turawa suka yi nasara. Kuma dai wannan shine tunanin da shi Trump yake gani. A wurin har ya ja kunnen Prime Minister ƙasar Canada, tunda Prime Minister ƙasar Canada a wannan wurin ya hito ya magana na cewa abin da Trump yake bai kamata ba, yana aiki da ƙarfi da ya ɗauki Greenland, wai wane ne da wane ne. Trump da ya tashi magana ya ce ma shugaban ƙasar Canada a karo mai zuwa ya bi a hankali maganan da yake, tunda su ma Canada king ba dan Amurka ba da yau babu da su. Barazana ce da Trump ya hito kirikiri ya nuna ma duka duniya na cewa Europe gaba ɗayanta ba komi ba ce, musamman ma Union European ba su da magana idan Trump ya tashi, ƙarfi ba su da. Tun da yau a cikin Europe king, daga bakin Prime Minister ƙasar Finland aka tambaye shi na cewa in suna da sojawa, in suna da kayan yaƙi, ya ce a sojawa ka mutane suna iya tattara sojawa masu yawa su shirya su don su kare kansu, don su kare Europe. Ya ce kuma suna da jiragen yaƙi da yawa nasu a cikin wanda suke aiki da su a NATO, amma matsalansu wannan jiragen ba su iya aiki da su ba tare da Amurkawa suna nan ba. Ku diba, Europe ce da kanta take wannan kukan. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron yake kiran China wai da cewa yanzu ta kawo kamfanunukanta a cikin Europe don su yi mu'amala, don su bunƙasa arziki, don su yi kasuwanci. In ƙara maimaita muku, shugaban ƙasar Faransa yake kiran China da su zo su yi kasuwanci da su a Europe, su kawo technology, ya ce ba kawai su riƙa kawo musu kaya suna saya ba, su kawo su bunƙasa musu technology su na Europe. Starmer, Prime Minister ƙasar Ingila, yana shirin zuwa China sati mai zuwa don su sa alaƙa na kasuwanci. 'Yan Afirka gare mu, kullum Turawa, kullum Turawa, musamman ma na Europe, musamman ma su Ingila da su Faransa, sai su riƙa ce mana China ba abokin hulɗa ba ne, China ba abokin kasuwanci ba ne na kirki. Wai yanzu Faransa ce take kiran China ta zo ta bunƙasa arziki a wurinta, kuma Prime Minister ƙasan Ingila yake so ya ta yi China don ya sa alaƙan kasuwanci. Yana da kyau mu 'yan Afirka mu ɗauki darasi da yawa wannan, kuma musamman ma shugabanninmu, tunda talakan ƙasa babu abin da za su yi sai dai na cewa mu waye da kanmu, mu gane da tafiyan da ake. Shekara da shekaru ne aka yi Europe tana yaudaran Afirka. Europe bata da ƙarhin da take nunawa, duka ƙarya ne, duka barazana ce. Europe shekara da shekaru suka yi suka dogara da ƙasar Amurka wurin kasuwanci, wurin tsaro, wurin diplomasiya. Yanzu da suka samu wani mai taurin kai, shugaban ƙasar Amurka Trump, ya zo ya sa musu mataki masu tsanani, sun rikice, sun ransa ya za su yi. Kuma Afirka lokaci da muka gani ya kamata mu waye don mu kubce daga wannan yaudaran ta mutanen. Alhamdulillah, in mun diba ƙasashen IS mun gani cewa alhamdulillah dai kam shugabanninmu sun gano da wannan yaudaran sun hita. Amma yawancin ƙasashen Afirka, har ma ƙasashen Larabawan da muke ga suna da ƙarfi, su Egypt, su Morocco, su Algeria, su Tunisia, duka su ma sun ba da kansu ne ga Turan dan ana yaudaran su. Amma gashi nan abu tabbaci yana hitawa na cewa fa dole ne kowace ƙasa ta tashi ta kama ma da kanta. China da Russian da kullum Turawa suke ɓaci, yanzu ga sunan su ne suka yi to suka yi kowa ƙarfi, su ne kuma tsayayyu, suna da kariyan kansu. Tunda duk yanzu haukan Trump baya cewa wai zai kai ma Rasha hari ko China hari, sai da ya riƙa barazanan a ta musu ta hanyar kasuwanci, wanda kuma dama abu ne wanda su ma suna iya maida mushi, amma Europe ba ta iya maidawa. Darasi na siyasa da ya kamata mu ɗauka mu Afirkawa, da ya kamata mu kalli wannan abun da yake faruwa, mu ɗora shi a ƙasashenmu don mu warware, mu tashi na cewa mu ne kaɗai zan mu iya tashi mu kare kanmu.
Mu bunƙasa kanmu, kuma kan mu bari Turawan nan su riƙa zo mana, su riƙa yi mana kaman su wasu mutane ne wanda za su hidda mu, wanda za su ɗago mu, tunda su kansu yanzu ga sunan ta ɓace musu, kuma sun kasa ya za su yi. Ga wanda ya gane tafiyan siyasa, wani abu ne mai matuƙar muhimmanci. Da fatan kuma Afirka mu za ta hita daga duka wani kala na mulkin mallaka. Allah ya sa mu dace.